أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mamacin da kaga ya dawo amma kuma sai yake nuna ma kanshi yana ciwo. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 419, babi na 16, babi da yake magana akan a fassarar mafarkin maƙabarta da kaburbura da mutuwa da matattu da likkafanai da ainihin ziyarar kabari ko ziyarar maƙabarta ko watan ta'aziyya ko wasu abubuwa makamancin wannan, su kuka da sauransu. Yake cewa duk wanda ya ga mamaci da ya sani ya dawo da ransa amma ciwon kai yake ko yana ƙarar ciwon kansa, yana kawo ƙarar ciwon kansa, to lallai haƙiƙa ana yi mai tambayoyi akan matsalolin ƙarancin bin al'amuran addininsa, ko kuma tambaya ake mai akan shugabancin da ya yi in ya zama ya yi shugabanci ne. Duk wanda yake ƙaran ciwon wuyansa, to lallai haƙiƙa ana kawo mai a watan ana tambayan shi ne akan dukiyar da ya ɓata ta, ko kuma ana tambayansa ne akan lamarin watan ainihin lamarin watan matansa, haƙoƙin matansa. Idan a mafarki ka ga wani yana kawo ƙarar ciwon hannuwansa, to ana tambayansa daga ɗan uwansa ko ‘'yar uwarsa ko abokin kasuwansa ko wata cin amana da ya yi ko wata rantsuwa da ya yi wadda ba daidai ba ko rantsuwa ta ƙarya. Duk wanda yake a cikin mafarki ka ga matacce ne amma kuma yana kawo ma ƙarar ciwon gefensa, ma'ana kwiɓinsa, to lallai haƙiƙa ana tambayan shi a bisa haƙƙin matarsa. Idan ya zamanto yana kawo ƙarar ciwon cikinsa, to lallai ana tambayansa akan ‘'ya'yansa ko makusantansa ko dukiyarsa. Duk wanda a cikin mafarki ka ga cewa matacce ne amma ga shi ya dawo yana kawo ma ƙarar ciwon ƙafafuwansa, ana mai tambaya a bisa ciyarwar dukiyarsa wadda ba ta hanyar yardar Allah aka yi ta ba. Idan ya kawo ma ƙarar ciwon cinyarsa, ana yi mai tambaya akan watan abokan zamansa, maƙwabta kenan, da kuma yanke zumunta da ya yi. Idan ka ga mamaci ya kawo ma gashi ya dawo da rai yana kawo ma ƙarar ciwon ƙwaurinsa, ana tambayan shi ya ya ƙare rayuwarsa a cikin ɓarna. Wannan dai shine fassarar mafarkin da suka fassara akan mafarkin wanda ya ga bai da lafiya a cikin mafarki yana kawo ma ƙarar ciwon wata gaɓa daga cikin gaɓoɓinsa. Allahu a'lam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.